Nura M Inuwa na ɗaya daga cikin mawaƙan zamani wanda za a iya cewa ya shahara a ƙasar Hausa, kuma ya yi waƙoƙi musamman na soyayya da dama. Fitaccen mawaƙin a wata tattaunawarsa da 'yan jarida ya bayyana cewa ya fara waƙa ne tun a shekara ta 2007, kuma ya fara ne da waƙar siyasa. A cewarsa, a halin yanzu waƙa ta zama sana'a kuma hanya ce da zai iya isarwa da mutane saƙo, musamman idan ya ga barna sai ya gyara. Ya ce waƙoƙinsa da dama sun kawo sauyi, domin akwai wata waƙarsa mai suna Ga Wuri Ga Waina, wadda a cikinta ne ya yi magana kan makomar wanda ya kashe kansa. Ya ce a sakamakon haka akwai waɗanda suka kira shi suka ce ya yi ceto, ma'ana ya ƙwaci wata yarinya daga halaka da take ƙoƙarin halaka kanta, da ta ji waƙar Ga Wuri Ga Waina sai ta bari. Mawaƙin ya ce akwai waƙarsa ta Tambihi, wadda a sakamakon haka ne wani mahaifi da ya yi niyyar yi wa 'yarsa auren dole ya fasa. A hirarsa da aka yi da manema labarai, Nura M Inuwa ya bayyana dalilin da ya sa ba a cika ganinsa a cikin fina-finai ba. Ya ce shi mutum ne wanda yana so ya ɗauki layi guda ɗaya ya ba shi ƙarfi, shi ya zaɓa kuma baya ra'ayin yin fim. Yanzu kuma za mu waiwaya ga fannin tuna baya cikin zangon gutsiri tsoma, inda za mu shakata da wannan.